Shugaba Tinubu ya buƙaci Majalisar Dattawa da ta amince da buƙatarsa ta neman bashin dala biliyan 8.69 da kuma Euro biliyan 100 daga ƙasashen waje a shirin gwamnati na shekara ta 2022 zuwa shekara ta 2024. Buƙatar, wanda shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya karanta a yau Talata, ta bayyana cewa Bankin Duniya da Bankin Raya Afirka zai ba da gudunmawar dalar Amurka biliyan 1, wato naira biliyan 1.5, domin bashin. Babban kotun birnin tarayya ta ɗage zamanta zuwa ranar 18 ga watan Janairu shekara ta 2024 domin ci gaba da shari'ar da ake yi wa tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele. Emefiele na fuskantar tuhume-tuhume guda shida, wanda ake zarginsa da siyan motoci wanda suka kai naira biliyan 1.6, inda ya ƙi amsa laifinsa. An bayar da belinsa ne a ranar 17 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 akan naira biliyan 300 da kuma mutane biyu masu tsaya masa, amma zai ci gaba da zama a gidan gyaran hali na Kuje har sai an cika sharuɗan belin. Ministan Sufuri Festus Keyamo ya bayyana dalilin da suka sa aka dakatar da aikin jirgin Najeriya a yayin taron Majalisar Dattaswa ta Tarayya da aka yi a Abuja a jiya Litinin. Keyamo ya bayyana cewa akwai damuwa a wasu abubuwa da aka lura da su daban-daban wanda suka sa aka yanke shawarar kafin a samu cikakken bayani akan lamarin. Ɗaya daga cikin batutuwan da aka gano shine bayar da haraji na tsawon shekara 5 ga kamfanin zirga-zirgar jiragen sama na Habasha. Lamarin da Keyamo ya ce suna da burin daidaitawa da zaran an samu cikakken bayanin. Rundunar 'yan sanda a Katsina ta ce jami'anta sun kashe wasu da ake zargin 'yan fashin daji ne wanda suka yi ƙaurin suna a jihar. A wata sanarwa da kakakin rundunar Abubakar Aliyu ya fitar a ranar Talata, ya ce an kashe ɓarayin ne a ranar Asabar a yayin musayar wuta da 'yan sanda. Gwamnatin ƙasar Saliyo ta bayyana abin da ya faru a ranar Lahadi na hare-haren da aka kai da makamai a babban birnin ƙasar a matsayin yunƙurin juyin mulki. Ministan yaɗa labaran ƙasar ya bayyana cewa 'yan bindigar sun nemi a kifar da gwamnatin a lokacin da lamarin ya faru. Maharan sun kai hari ne a barikin sojoji da gidajen yari, inda suka sako fursunoni kusan 2,000, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwan akalla mutane guda 19 wanda suka hada da jami'an tsaro da kuma wani farar hula. Ministan yaɗa labaran ƙasar Chernor Bah shine ya bayyana cewa yunƙurin bai yi nasara ba, inda ya kuma jaddada ƙoƙarin da ake yi na cafke shugabannin da ke da hannu a cikin shirin domin fuskantar tsarin shari'a na ƙasar ta Saliyo.